Ba abin da zai faru bayan ya kwata. Amma in ya san yana kwata wani zai kama shi, to ba zai kwata ba. To sannan Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina hum an ayatina gafiluna, da waɗanda suka zama sun rabkana daga ayoyinmu. To in ya zama na wannan wallazina hum an ayatina gafiluna ba adafi ne akan innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya, ya zama duk sufan su ce wa radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha, wallazina hum an ayatina gafiluna, waɗanda su masu rabkana ne daga ayoyinmu. To duk zai iya yiwa ko ai rabkana gabarin ayar Allah shine zai sa mutum ya kafirce masa. Allah ce to duk waɗannan makomarsu ita ce wuta saboda abin da suke aikata. Allah ya kiyaye mu.
Amin. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim.
Innal ladina amanu, haƙiƙa waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na gari, yahdihim rabbuhum bi imanihim, ubangijinsu yana shiryar da su da sababin imaninsu.
Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im.
Ƙoramu suna gudana daga ƙarƙashinsu a cikin aljannan ni'ima.
Da'awahum fiha subhanaka allahum.
Da'awahum fiha, abin neman su a cikin ta, shi in neman su a cikin aljanna, in suna neman wani abu, abin da za su ce kawai cewa za su yi subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, Allahumma ya Allah. Da sun faɗi haka to duk abin da suke nema sai a basu. Wato sai yan aljanna in suna neman abu kawai da sun ce subhanaka Allahumma, shi kenan sa ba su abin da suke nema. Kar da sun kudirce. Kamar kai ne yanzu aka ce kawo kaza, a bani kaza, amin kaza, to su yan aljanna neman su ga abin da suke sha'awa a cikin aljanna kawai su ce subhanaka Allahumma. Da sun faɗi subhanaka Allahumma sai su ga abin da suke nema an aje musu a gaban su.
Wa tahiyyatuhum fiha salam.
Wa tahiyyatuhum, gaisuwar su a tsakanin su in za su gaida juna a cikin aljanna, abin da suke faɗa cewa juna suke salam, aminci.
Wa akiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙarshen da'awarsu, ƙarshen abin neman su shine su ce godiya ta tabbata ga Allah.
Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi
laqudiya ilayhim ajaluhum. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra, walau da dai a ce Allahu Allah yu'ajjilu sharra, yana gaggauta sharri lin-nasi ga mutane, isti'jalahum bil khairi, irin ne kaman gaggawarsu ga neman alheri, laqudiya ilaihim ajaluhum, da an hukunta ajalinsu ya zuwa gare su. Ma'ana da Allah yana gaggauta sharri ga mutane, isti'jalahum bil khairi, irin gaggawarsu da samun alheri, to da yau babu su. Dalilin saukan wannan ayar, mushrikai ne kullum manzo Allah yake cewa al'ummatan da suka gabata sun kafirce, an musu azaba, in ba ku yi ba za a yi azaba. Ce kai wai yaushe ne azaban nan ta zo mana, jiran ta muke ta zo. Sai Allah ya ce ai da yana gaggauta wa mutane sharri da sun nemi sharri ya yi musu, irin yanda suke gaugawa wajen neman alheri da sun nema ya ba su, laqudiya ilaihim ajaluhum, da kowa ya bashi ya duniya. Misali yanzu wani ba zai shiga wahala ba, sai ya ce ina ma in mutu, kuma gobe da safe ka iske shi. Wannan ina ma in mutu neman sharri ne ko neman alheri ne?
Sharri.
Ko kuwa haka kawai mutum yana zaune a ƙarƙashin wani gini kawai sai ya raka nan ku a ce ginin nan ya faɗo ina ce, wannan ba neman sharri ba ne?
Neman sharri.
To Allah ya ce yanda da kun nemi alheri muke muku, da sharri ya zo muku nan kuka ce ina ma kaza ya faru, da kun yi hakan abin ya faru, da yau ba kowa. Ko? Da yau ba kowa. Yau ko mota ka hau, kana cikin mota, musamman mai hawan can kan bodi, haka kawai zai rayu, ah nan ku a ce in faɗa, to kana faɗan nan ku a ce faɗa sai ka faɗo. To shi ma wani yana can yanzu. To da mutane yanda suke gaugawar, yanda suke son alheri da sun faɗa su samu, to kuma sharri ma yanda suke wa Allah, da yanda suke gaggawa alherin in ba su, to kuma in sun yi gaggawan sharri shi ma in ba su, da yau ba kowa. Yawa mutum zai roƙa wa kanshi mummuna, Allah sai ya ji ansa, saboda wato haƙuri na Allah subhanahu wataala da jinkirta azaba. Shine Allah yake faɗa. Na'am.
ونذر الذين لا يرجون لقاءنا
في طغيانهم يعمهون. Fa nazaru, sai mu bar alladhina, waɗannan da la yarjuna, ba sa ƙaunar liƙa ana haɗuwa da mu, fi tughyanihim, a cikin shishiginsu, ya mahuna, suna ɗimuwa.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Wa iza massal insana durru, idan wani rashin lafiya ya samu mutum, rashin lafiyar nan ta cutar jiki ko talauci, da ana sai ya rinka roƙonmu, lijanbihi, a kwance, au ƙa'idan, ko a zaune, au ƙa'iman, ko a tsaye. Tun idan yana cikin bai da lafiya ko na cikin talauci, to za a gan shi ko da shi cikin addu'a. Yana kwance addu'a yake, yana zaune addu'a yake, yana tafiya addu'a yake. Wani aka yi wani an ce wai idan ka saba ganin mutum kullum a mashin, ko kana ganin shi yana wanka yana fita kasuwa kullum da sassafe, za a gan shi ya wuce. Ran nan sai ka gan shi a layi da dogon carbi, to ya sha addu'a, wani abu ne ya faru. Domin da yawa da ka ga mutum a layi da safe ka gan shi da carbi, da rana ka gan shi da carbi, da daddare ka gan shi da carbi, an zo cikin mutane ana zaune na ta jan carbi, to da dalili ne, ba kyauta yake yi ba. Sai zai wuya ka ga mutum ya zo, sai wa'inda Allah ya zaɓa su ne wa'inda ko da yaushe cikin zikirin Allah suke na kyauta. Amma mafi yawan mutane in ka gansu ana roƙon Allah a kwance da a zaune da a tsaye, to wani bala'i ne ya samu. To Allah sai ya ce:
فلما كشفنا عنه ضره مر
كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. Falamma kashafna anhu durrahu, idan muka yaye cutarsa daga gare shi, mana muka yaye masa abin da yake damunsa, in kuɗin, rashin kuɗin ne, in rashin lafiyar, marra, sai ya shuɗe bisa kafircinsa, ka allam yad'una, kamar bai taɓa roƙon mu ba, kamar bai taɓa kiran mu ba, ila durrin, ya zuwa wata cuta, masahu, da ta shafe shi. Idan muka warkar da shi sai dawo kamar ba mu taɓa mai wani abu ba. Wannan al'adar mutum ce. To ho mutum, jama'a, a fahimci Allah ne yake cewa mutum haka yake mun. Kai awa dan mutum ya ma haka ka damu. Mutum shine mai matsala da wahala, ya zo ya dame ka, ka tsaya mai ko ka taimake shi, sai ka taimaka mai. Amma da wannan abin yayi, ba za ka ƙara ganin shi ba. In ka ƙara ganin shi, to irin wannan bala'in ne ya faru, sai ya sake dawowa. Amma in ba haka ba, za ka sake ganin sa. To duk mutumin da ya zama na wannan ce ɗabi'arsa a tsakanin shi da mutane, to mutane ba za su so hulɗa da shi ba. To shi ma Allah abin da yake so da kai, kai ɗan adam, ya zama ko da yaushe kana fadarsa, kana roƙon shi, ba sai abu ya zo ba kuma ka roƙe shi ya ma kuma ka gudu. Na'am.
كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Kazalika, kamar haka, zuyina lil musrifina, aka ƙawata wa mabarnata, ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا.
ولقد أهلكنا القرون، ولقد حقيقة أهلكنا القرون، من halakar da karnoni, ma'ana mun halakar da al'ummatai, min qablikum, kafin ku ya ku mutanen Makka, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci da yin shirka, waja'atu rusuluhum bil bayyinati, kuma haƙiƙa manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu da suke nuna cewa su da gaske Allah ne ya aiko su. Wa ma kanu liyuminu, amma ba su kasance sun yi imani ba.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Kamar haka muke sakawa mutane masu laifi.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Summa ja'alnakum, sannan muka mayar da ku khala'ifa, kuka zama mayau, fil ardi, a cikin ƙasa, min ba'dihim, a bayansu, linanzura, saboda mu ga, kaifa ta'malun, ya za ku aikata. Waɗancan sun zo, annabawa sun zo, sun kira su, ba su amsa ba. To kuma da ba su amsa ba, mun musu azaba. To ku kuma yanzu ga ku mun kawo ku, kuma mun turo muku annabi kamar yadda muka tura musu annabawa. Annabawansu sun zo musu da hujjoji, kuma naku ya zo muku da hujja. To gashi nan kuma linan zura dan mu ga kaifa ta'maluna, ya za ku aikata.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات
قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدل. وإذا تتلى عليهم آياتنا, idan aka karanta musu ayoyin mu, shine alqur'ani, Bayyinatin bayyanannu. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba sa ƙaunar haɗuwa da mu sai su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, iti bi qur'anin, ka zo da wani abun karantawa, gaire hadha, ba wannan ba, aw baddilhu, ko ka musanya shi. Wai da manzo Allah ya zo ya karanta musu alqur'ani, ya faɗi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, idan bai daidai da abin da suke so ba, sai su ce wa Annabi, iti bi qur'anin gairi haza, ka zo da wani qur'anin ba wannan ba. Wannan dai ba daɗi. Au baddilhu, ko wannan din musanya shi, wuri kaza ba haka ya kamata ba. Wannan shine al'adar su. To wannan fa ba wai sai su ba, har mutum yanzu mutum ne zai zo wajen kai ce da Allah ma ina neman fatawa, menene hukuncin kaza da kaza da kaza? Sai ka ja aya, sai ka ja hadisi, sai ka ce fatawa akan wannan abin ga yanda take. Da ya ji ta yi tsauri zai ce bari in je wajen malam wani, ko kuma ya ce yanzu malam wannan fatawar da aka faɗa babu wani ɗan sassauci? Ce a haka take. Sai ya je wurin wani malamin, sai malamin ya faɗa mai wata wadda tafi wannan sauƙi. To kai malamin nan mai tsaurin fatawa, to an daina zuwa wurin ka, duk ayar da zaka faɗa tunda baka faɗi mai sauƙi ba. Shi ɗan adam abin da zai mai daidai da ra'ayinsa kawai shi yake nema. To tunda an zo musu da ayoyin da ba su daidai da ra'ayinsu ba, sai su ce a canza.
قل ما يكون لي أن أبدله
من تلقاء نفسي. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce ma ya kunu li, ai bai dace da ni ba, an ubaddilahu, in canza Qur'ani, min tilqa'i nafsi, daga katarnin kaina.
إن اتبع إلا ما يوحى
ilai, ai ba wani abu nake bi ba sai abin da aka yi wahayi ya zuwa gare ni.
إني أخاف إن عصيت ربي
azaba yawmin azim. Inni akhaf, ni ina jin tsoro, in asaitu rabbi, in na saba wa Ubangiji na, ina jin tsoron azaba yaumin, azabar wani wuni, azimin, wanda yake mai girma, shine wunin alkiyama.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به.
Kul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, law sha Allahu, da Allah ya so, ma talautuhu alaikum, da ban karanta Qur'anin nan gare ku ba, wala adrakum bi, kuma da ban sanar da ku shi ba.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي.
Ai haƙiƙa na zauna a cikin ku shekaru masu yawa, na shekara 40 kafin in fara karanta muku Qur'ani. Ai Allah ne ya sa in karanta muku. Da Allah bai nufe ni da in karanta muku ba, zan karanta ba. Law sha Allahu ma talautuhu alaikum, da ban karanta muku shi ba, wala adrakum bihi, ko da ban koya muku Qur'ani ba. Fa qallabi fikum umran, ai na zauna cikin ku shekara 40 min qablihi, kafin Qur'anin ban taba gaya muku ba. To tunda ko haka ne, yanzu ashe umarni ne. Na'am.
أفلا تعقلون.
Shin yanzu ba kwa hankalta ku gano cewa ai da ban karanta muku shi ba, sai yanzu nake karanta muku ku gano daga Allah ne?
ممن افترى على الله.
Law kazzaba bi ayati fa man zulam, babu azalimi, babu mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah, aw kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryatar da ayoyinsa. Sha'anin masu laifi ba sa rabauta.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم.
Wa ya'buduna, suna bauta wa, min dunillahi, abin da ba Allah ba, ma la yadurruhum, abin da ba zai cutar da su ba in suka ki bauta masa, wala yanfa'uhum, ko ba zai amfane su ba in sun bauta mishi. Shi gunki da ake bautawa, sai ka zo ka kalle shi ka ce yau dai ba zan bauta ma ba, ko me za ka yi? Sai ka ɗauki kulki ka buga mai, to ba zai rama ba ko? Kaga ka cutar da shi ko? Bai rama ba. Ana cikin rana sai kaga gunkin nan a rana tana ta dukan shi, sai ka ce kai, annan gunkin na shan rana, ba zan kai shi inuwa. Sai ka ɗauke shi kai shi inuwa, ba ka kyautata mai ba? Ba zai ce na gode ba. To shine wa ya'budu min dunillahi ma la yadurruhum, abin da ba zai cuce su ba in sun cuce shi, wala yanfa'uhum, ko ba zai amfani da su ba in sun mai abu, ba zai babu godiya. To ya za ya bauta masa?
يقولون هؤلاء شفعاؤنا.
Wa yaquluna, kuma suna faɗa akan gumaka, suna nuna su su ce ha'ula'i, waɗannan gumaka, shufa'auna, su ne masu ceton mu, indallahi, wajen Allah.
تعالى عما يشركون.
To ka gaya musu ya Rasulullahi, Atunabbi'una Allah, shin kuna ba Allah labari ne, bima la ya'lamu fis samawati, da abin da bai san shi ba a cikin sammai, wala fil ardi, koko abin da yake cikin ƙasai? Da kuka ce wannan gumakan muna bauta Allah dan su cece mu, kuna nufin wannan Allah za ku ba wa labarin abin da bai san shi ba? Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, daga abin da suke tara shi da shi.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
Wa ma kana nasu, mutane ba su kasance ba a baya, illa ummatan, sai al'umma ce, wahidatan, guda ɗaya. Al'umma sun kasance al'umma ce guda ɗaya bisa addini guda ɗaya, shine addinin musulunci, tun daga Annabi Adamu ai zuwa Annabi Nuhu, har zamanin Annabi Ibrahim, har sai lokacin da aka zo aka samu wani a mutum a Larabawa, Amr ibn Luhayyin. A cikin Larabawa da tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isma'ila ba a shirka a Larabawa, sai da aka zo aka samu Amr ibn Luhayyin. Shi Amr ibn Luhayyin shine wanda ya fara kawo wa Larabawa gunki, shi ya kawo musu gunkin Hubal. Na'am.
ولولا كلمة
Inda ba dan wata kalma daga da ta gabata daga Ubangijinka ba, cewa zai jinkirta musu azaba har ya zuwa ranar alkiyama, laqudiya bainahum, wallahi da yayi hukunci tsakanin su, fi ma bi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna sassabawa a cikin sa.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه.
Suna faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Makka suna cewa laula, me ya hana, unzila alaihi, a saukar masa, ayatun, aya, min rabbihi, daga ubangijinsa. Wai ayar da suke nufi a nan, me ya hana ba a saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da aya irin wadda aka saukarwa annabawa ba, kamar Annabi Salihu da aka bashi taguwa, dan mi ba ba Annabi taguwa ba? Kamar Annabi Musa da aka bashi sanda da hannu, dan mi ba ba Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda da hannu ba? Abinda suka kasa ganewa, su wa'incan kafiran Annabi Salihu da aka ba Annabi Salihu taguwa, ya sa sun yi imani da shi? Su wa'innan na Annabi Musa, Fir'auna da aka aiko Annabi Musa wurin shi da sanda da hannu, ya sa ya yi imani da shi? Ai wanda zai ƙaryata, ƙaryatawa zai, kowace irin aya ta zo ba zai ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, da za ka zo musu da kowace aya za ta zo musu, la yu'minu, ba za su yi imani ba. Na'am.
فقل إنما الغيب لله.
Ka gaya musu cewa innamal ghaibu lillahi, sanin gaibu ya tabbata ga Allah, abin da ya kuya gabarin bayi.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Saurari azaba in dai ba ku yi imani ba, inni ma'akum, ni ma yana tare da ku, minal muntazirina, daga masu sauraro.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم.
Idza lahum makrun fi ayatina. Wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka ɗanɗana wa mutane kafirai, kafiran Makka, muka ɗanɗana musu rahmatan, wata rahama, muka ɗan sako musu ruwan sama, muka ba su abinci, min ba'di darra, a bayan da suna cikin tsanani, suna cikin fako, wadda min ba'di darra massatuhum, bayan tsanance tsanance da ta shafe su, iza lahum makrun, sai ka gansu kuma suna yin makirci, bi ayatina, a cikin ayoyin. Wato mutanen Makka, idan muka ɗanɗana musu rahama, rama, duk inda kaji an ce rahama, to ana nufin wani abu wanda yake mai cin kai da rahama. To Allah subhanahu wata'ala yana cewa idan mutanen Makka suka samu kansu cikin talauci ko bari ko rashin lafiya, to idan muka ɗanɗana musu rahama, muka bayan tsananin muka kawo musu sauƙi, maimakon su yanaka, zuciyarsu ta karaya, sai su zo kuma su rinka shiryawa ayoyinmu makirci. To ayoyin da suke shiryawa makirci, Qur'ani da manzon Allah. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa:
قل الله أسرع مكرا.
Qul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, ka ce musu Allahu, Allah, asra'u, shine mafi gaugawa, makara, wajen saka makirci. Ku je ku yi makirci, duk abin da kuka shuka, to Allah ya fi ku gaugawa wajen sakawa, kafin ku kulla ma ya saka mu.
رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Hakika manzanninmu, mala'ikun da suke kiyaye ku, yaktubuna, suna rubuta matan kuruna abin da kuke shiryawa.
هو الذي يسيركم في البر والبحر.
Shine wannan da yake tafiyar da ku fil barri, a cikin sarari, wal bahari, kuma yake tafi da ku a cikin kogo. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yana gaya masa ya faɗa wa halitta, Allah shine yusayyirukum, yake tafi da ku, fil barri, akan tudu.
مخلصين
lahu din. Allah subhanahu wata'ala yake cewa hatta iza kuntum fil fulki, har yayin da kuka kasance a cikin jiragen ruwa, wajaraina bihim, kuma su jiragen ruwan suka tafi da su, wajaraina bihim birihin ɗayyibatin, ita jiragen ruwan ta yi tafiya da su birihin, da iska, ɗayyibatin, mai taushi. Ma'ana shi jirgin ruwa yana tafiya ne idan iska yana juya shi. To iskan da yake juya jirgin ruwa rihin ɗayyiba ne, iska ne mai taushi. To suna cikin haka, suna cikin jirgin ruwa, iska mai taushi yana juya su. Wa farihu biha, suka ji daɗi da wannan jirgin ruwan, suka ji daɗi da wannan iskan. Ja'a taharihun asifun, sai iska mai guguwa ya zo musu. Rihun asifun, iska mai guguwa. Waja'ahumul mawju, kuma sai wato igiyar ruwa ta zo musu, min kulli makanin, daga ko'ina. Wazannu, sai su tabbatar, annahum, cewa su, uhida bihim, an halakar da su. To da sun ga haka, da Allah mukhlisina lahu din, sai su roki Allah suna masu tsarkake addu'a gare shi. Nan Allah na ba da misalin, wato ya ce shi yake tafi da ku a tudu da kogi. Ashe in kana kan tudu kana tafiya, to ka nemi ya tsare ka. In kana kan ruwa kana tafiya, ka nemi ya tsare ka. Sai Allah ya ba da misali ya ce har sai kun kasance a cikin jirgin ruwa, shine alfulk, hatta iza kuntum fil fulki wajaraina bihim. Nan sai aka koma aka yi iltifati akan, domin ai kaga da ana magana ne da mukhatabi, hatta iza kuntum, har yayin da kuka kasance, fil fulki, a cikin jirgin ruwa. Sai Allah ya ce wajaraina bihim maimakon wajaraina bikum. Sai aka koma aka yi iltifati, yanzu ana magana da wasu ne. Wajaraina bihim, su jiragen ruwan suka yi tafiya da su mutanen da suke cikin jirgin ruwan, birihin tayyiba, da iska mai taushi, suna ciki. Wa farihu biha, sai suka yi ji daɗi da tafiya, domin ana cikin jirgi iska mai taushi yana juya jirgi, to ana tsake tafiya. To ana cikin haka ja a taharihun asifu, sai iska mai guguwa kuma sai ya zo ya samu jirgi. Shi iska mai guguwa in ya samu jirgin ruwa, to nitsar da shi yake. Me yasa? Saboda ai zai juya shi ne fiye da control ɗin shi. Shi yanzu iska mai taushi shi ne yake tafiya da shi daidai, amma idan iskan ya ƙara ƙarfi, kamar misali yadda abin yake, lantarki ne wanda yake da ƙarfin wato mega 100, idan ka kunna iya wannan ƙarfin wutar kenan, to za ka zauna cikin gidanka da cikin ɗakinka bisa nishaɗi, haske daidai. Ko idan fanka ce da kai, in ka jona ta, to za ta baka iska daidai. Ko me za ka jona, ko wayarka ka jona, za ta baka caji daidai, saboda za ta iya ɗauka. To ana nan sai daga cibiyar wutar lantarki sai su bungulo ƙarfinta ya koma 10,000. Me zai faru in ya koma 10,000? Komai zai ƙone ko? To kamar haka ne shi jirgin ruwa, iska ne yake tafi da shi, amma iskan yana da limit. To idan iskan ya wuce wannan limit ɗin ya linku, to daga wannan lokacin kuma sai abin da Allah ya. To kaga da iskan ya ƙaru, ai an shiga hadari ko? To sai kuma Allah ya ce wa ja'ahumul mawju, sai wato abin da ake cewa mauju igiyar ruwa. Wanda yake harkar ruwa shi ya san abin da ake nufi da igiyar ruwa. Ha? Tana juyawa. Igiyar ruwa ya take? Haka take ta juyawa. To ita wannan igiyar ruwan me take wa jirgin ruwa? Ita tana juyawa, ita inda take juyawa haka.
Abin da yasa aka ce mata igiyar ruwa, ai an san igiya tufka ta ake ko? To idan ruwan yana juyawa, ka kalle shi, zaka ga kamar tufka ce sanda yake juyawa. An gane? To sai da mana shi jirgin ruwan da yake kan ruwa yana tafiya a kan ruwa da iska mai taushi, ba igiyar ruwa, ai kaga zai rinka tafiya ne tafiya mai daɗi ko? To yanzu sai aka turo jirgin, aka koro shi da ƙarfi, kuma ga igiyar ruwa tana juyawa. Me zai faru in jirgin ya taho? Yawwa, hantsilawa zai. Yawwa. To shi nan Allah ce wa ja'ahumul mawju, sai igiyar ruwa ta zo musu, kuma da ta zo min kulle makanin, nan gaban su da ita, nan da ita, nan da ita, in an yi rubas da ita. To ai kaga halaka ta tabbata ko? Shine Allah ce wazannu, sai suka tabbatar annahum uhita bihim, cewa su an halakar da su. Ma'anan uhita bihim, an kewaye su. Nan jirgi, nan igiyar ruwa, nan igiyar ruwa, nan igiyar ruwa, nan igiyar ruwa, ga iska mai ƙarfi. To daidai wannan lokacin Allah sai ya ce da'awullaha, sai suka roƙi Allah mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addu'a gare shi. A wannan lokacin ake addu'ar ikilasi. Wannan lokacin da haka ta faru, ba mai tuna gunki, ba mai tuna gunki, Allah suke tunawa. Kuma in sun tuna da shi har su mai alkawari, me suke cewa?
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Wallahi in ka tseratar da mu min hazihi, daga wannan tsarmuka da muke ciki, lanakunanna, lallai za mu kasance mina shakirina, daga masu godiya, ma'ana masu kaɗaita ka. In dai muka bar nan, to za mu ce kai kai kaɗai ne. Na'am.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Falamma anjahum, yayin da ya tseratar da su, izahum, sai ga su yabguna, suna ƙetare iyaka, fil ardi, cikin ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da wani dalili ba. Bayan ya tseratar da su kuma sai ga su suna ƙetare iyaka. Ƙetare iyakan shine shirkar da suke yi. Na'am.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Ya ku mutane, ku sani, innama baghiyukum, cewa zalincin ku, shirkan nan da kuke yi, ala anfusikum, laifinta yana kanku.
متاع الحياة الدنيا.
Kuma wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya.
ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomaku ta tabbata ya zuwa gare mu, za mu sanar da ku, mu ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa, ma'ana za mu saka muku da abin da kuke aikatawa.
إنما مثل الحياة الدنيا
كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام. إنما مثل الحياة الدنيا، إنما kaɗai dai masalul hayatid duniya, misalin rayuwar duniya, yadda misalin ta yake, kama in, kamar ruwa ne na sama, anzalnahu, da muka saukar da shi, minas sama'i, daga sama, fattalada bihi nabatul ardi, sai tsiron ƙasa ya cuɗanya da wannan ruwan, wato sai wato fattalada bihi nabatul ardi, sai tsiron ƙasa suka cuɗanyi juna, bihi, da sababin wannan ruwan. Ma'ana rayuwar duniya yadda take kamar ruwan sama ne da muka saukar da shi daga sama. Nabatul ardi, tsirrai da suke fitowa na ƙasa, faktalada, sai suka shiga juna, bihi, da sababin ruwa. Ba a gane ba? In ruwa ya sauka, wake zai fito, gero zai fito, ciyawa za ta fito. To ruwan nan da ya sauka, kaga wake tsiro ne, ciyawa tsiro ce, gero tsiro ne. To idan ka zo a gona, ba za ka ga ga su nan kowanne sunan shi daban ba, amma wani ya shiga cikin wani. Ana yi. To shine faktalata, sai nabatul ardi, tsiran ƙasa sai su cuɗanyi juna, ma'ana su shiga juna, bihi, da sababin ruwan. Na'am.
حتى إذا أكلت
Mimma yakulun nasu wal an'am, daga abin da mutane da dabbobi suke ci. Kaga a misalin da na bayar, ai gero mutane suke ci, wake mutane suke ci, ciyawa ba Dabba ce suke ci ko?
Dabbobi.
Na'am.
حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن
وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Hatta iza akhadhat al-ard, har yayin da ƙasa ta riƙi zukurufaha, Ƙawarta, in ƙasa ta riƙi ƙawarta, in an ce ƙawa, ado. Dalilin da yasa ake cewa ƙawa, wato ita mace idan tana so a aure ta, to ta yi ƙawa. To in ta tashi, wadda za ta yi ƙawar, to ta nemo mara kyau ita zama ƙawarta. To in suna tafiya su su biyu, wannan mara kyan ce take sa a ga kyan mai kyau. An gane?
Haka ne.
Da su biyu ne, da mai kyau da mai kyau, in sun haɗu a cikinsu ba za a gano ma wacce ta fi kyau ba.
Ba za a gane ba.
Amma da mummuna da kyakkyawa sai suka haɗu, to sai a ga kyan kyakkyawa, sai a ga munin mummuna. To wannan mummunar da ta sa aka ga kyan wannan kyakkyawa, to wannan ita ce ƙawar wannan, ita ce adanta, sai da ita ake ganin adon wannan. Shi ake cewa ƙawa, ado. Ado shine ƙawa. To nan da aka ce a ta iza akadatil ardu zukhrufaha, har yayin da ƙasa ta riƙi ƙawarta. Ƙawarta, meye ƙawar ƙasa? Abin da yake sa ƙasa ta yi kyau. Kamar yanzu ka samu manomi ka ce, ya ce, "Kai malam, gona ta yi kyau." Me yake nufi da ta yi kyau?
Tsirrai sun fito.
Yawwa, yabanya ta fito, komi ya kama. To shine har sai ƙasa ta yi kyau, ana sai gona ta yi kyau. Wa zayyanat, ta yi kwalliya da furanni, ko ina ta yi kyau. Hatsi ya fara da ido, ko ya yi ido, ga wake nan shi ma an fara cin jimbiri. Komai na gona gashi nan ana ganin ya kusa zuwa. Shine wa zayyana. Wa zanna ahluha, masu gonar suka zaci ko suka tabbatar, annahum qadiruna alaiha, yanzu kan lokaci kawai muke jira. An gane?
Na'am.
Yanzu kan lokaci kawai muke jira. Allah sai ya ce ataha amruna lailan, sai lamarinmu ya zo wa gonan nan da daddare, aw naharan, ko ya zo mata da rana.
Subhanallah.
Faja anna, sai mu mayar da ita hasidan, girbabbiya, ka allam tagna bilamsi, kamar jiya ba ita, kamar ba ita bace a jiya.
Ayya.
To yanda kaga haka Allah ya ce haka duniya take. Yanda kaga haka haka duniya take. Yanzu ba kuɗi a duniya?
Akwai su.
Akwai su. Babu duk wani kayan jin daɗi a duniya? Kowa da yake duniya ba gani yake ga yanan zai samu ba? Kullum kai ta bunta, kamar a ce ka kamo inuwarka. Yanzu kana tafiya inuwar kana haska, aka ce kamo inuwarka, to an haɗa ka da aiki. Kana gudu tana gudu, kana gudu tana gudu, kana gudu, ita inuwar taka ko ba za ka yi kamo inuwarka. Da ka juya haka sai ya ganta, irin ɗan yaro ƙarami mai wanda ake ba tsoro, ya zo da fitila a haska shi, sai a ɗan juya sai ya ga inuwa ta nan, sai ya juya sai ya ga, sai tsoro. To yadda kaga haka haka duniya take. Kana binta tana gudu, kana binta kana gudu, kana binta tana gudu, har sai ka ga wannan insha Allah komai zai daidai, pap, sai ka mutu tana nan. Shine ataha amrana nan auna haran faja annaha hasidan, sai mu sa ta ita duniyar ta zama girbabbiya, ka allam tagna bil amsi, kamar jiya babu ita.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Kamar haka muke yin bayanin ayoyi ga mutanen da suke tunani.
والله يدعو إلى الدار السلام.
Wallahu yad'u, Allah yana kiran mutane ne ila daris salami, ya zuwa gidan aminci, shine aljanna.
ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Kuma Allah yana shiryar da wanda ya so shirye sai zuwa tabarki madaidaici, shine addinin musulunci. Alhamdulillah. Allah ya mana muwafaqa.
آمين.
Allah ya mana muwafaqa. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.